Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu abokan hira, barkanmu da warhaka. To ina mai farin cikin sanar da ku cewa na dawo daga tafiya ta. Alhamdulillah, tafiya ta yi kyau, an je lafiya an dawo lafiya, kuma na ga tarin addu'o'inku da fatan alkhairi. Na yi farin ciki ƙwarai da gaske kuma na ji daɗi. Waɗanda suka nemi in musu addu'a, Allah ne shaida, na saka ku a cikin addu'a. Sai dai fatan Allah ya amsa kuma Allah ya biya mana buƙatunmu baki ɗaya, Allah ya karɓi ibadunmu ya hayyu ya ƙayyum. Na so a ce sai wani sabon wata sannan zan fara rikodin, amma yadda kuka yi matuƙar kewata ni ma na yi kewarku, don haka na kasa haƙurin har sai sabon wata na dawo bakin aiki. To za mu ɗora dai da labari kamar yadda muka saba insha Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Manubiya, kashi na 17. Shakka babu idan Kausar bata fita a hanyarsa ba to zai bar gidan nan. Baya son taɓa lafiyarta kwata-kwata, amma kullum sake tura shi take zuwa bango. Yarinya ba jan aji, ba natsuwa, ba sanin darajar kai, kamar ba tarbiyya Hausawa ba. Kalli yadda yake kokartawa kullum, amma san bata damu ba. Shaƙi yayi yarinya, ji irin murya da ta yi amfani da ita. Ya shige ayyana hakan a ransa. A fili kuma sai ya tsaki ya ce Allah wadaran naka ya lalace. A hankali a hankali tunanin Manubiya ya faɗo mashi. Ya jingina a jikin bango yana limshe idanuwansa. Nan muryarta da idanuwan da suka fare masa gizo. Da kaɗan kaɗan yake jin ɓacin ran nasa na sauka har ya samu ya ɗan ji dama dama. Tukunna ya koma kan gado ya kwanta da gingine yana mai kallon sama. Yana mamakin ta yadda tunaninsa ya yi masa ɓacin ransa cikin lokaci ƙanƙani. A hankali ya fara jin bacci, da haka ya ja fulo ya ɗora kan ƙirjinsa ya ɗan rungume. A fili ya furta alhamdulillah, saboda ya san idan ya yi baccin ya farka ɓacin ransa zai ragu sosai da yarda Allah. Bai buɗe daga limshe idanuwan nasa ba kuwa bacci ya awon gaba da shi. Sai ya fara mafarki mai masifar daɗi da annashuwa. Ga shi ga Manubiya a zaune a cikin wani lambu mai cike tab da korayen ciyayi. Yana sanye cikin farar jallabiya yayin da ita kuma take sanye da baka abaya da niqab. Iyaka idanuwanta kawai yake iya gani. Suna zaune suna fuskantar juna suna hira, amma san baya iya jin me suke cewa. Sai da ya ɗan natsu tukuna ya ji yana cewa fuskar ki kawai nake son gani in kalla, sannan in san wace ce ki. Shikenan, na san insha Allah zan samu nutsuwa. Da Allah ki faɗa min komai game da rayuwarki, sannan ki nuna min fuskarki. Ina son in san ki. Sai da ya daɗa nutsuwa tukuna ya je ta ce ka kwantar da hankalinka, jibi insha Allah za ka gani. Cikin katse ta ce Manubiya, baki sanya nake ji a raina game da ke ba. Ki nuna min fuskarki yanzu dan Allah. Ɗazu raina a ɓace yake, amma da na fara tunanin ki a take na ji fushin ya fara raguwa. Na san ina ganin fuskar ki ɓace raina zai ɓace gaba ɗaya. Ya ƙarasa magana ta sai yana ƙoƙarin sa hannu da niyyar janye niƙab ɗinta. A hankali ta ce na ce maka fa jibi za ka gani. Sai kuma ga ta ɗan yi shiru kamar mai tunani ko kuma sauraron wani abu. Kafin ta ɗago ta tsare shi da kyawawan idanunta, tukunna ta ce ka amsa wayarka. Da ɗan mamaki yake kallonta, sai kuma ya murmushi. Yana shirin yi mata magana ya farka daga baccin. Wani wawan tsaki ya ja, dan ya manta rabansa da ya bacci da mafarki mai ɗan karen daɗi irin wannan. Da sauri ya limshe idanuwansa ya shiga addu'a Allah ya sa ya koma baccin ko ya ci gaba da mafarkin. A nan ya ji wayarsa ta fara ƙara. Shiru kawai yana sauraron ringington ɗin har ta katse. Fatansa kawai a ce ina ma ita ce. Duk da ya san mafarki da yadda ta ce ya amsa wayar shi kuma ya farka sannan aka fara kiran shi, amma sai da abin ya ɗan bashi al'ajabi. Shi fa a halin yanzu a yadda yake ji, ko da a ce aljana ce, to zai iya zama abokinta. Muddin za ta dinga bashi wannan nutsuwa da kwanciyar hankalin da yake ji a koda yaushe idan yana tunaninta. Yana wannan lissafin ya ji wani kiran ya sake shigowa. Gudun kar ta sake tsinkewa ne yasa ya ɗan juya ya ɗauki wayar da ke ƙara a cikin wayoyin da ke zuba akan gadon tun farko shigowarsa ɗakin. Business phone ɗin shi ne, shi yasa bai yi mamakin ganin baƙuwar lamba ba. A hankali ya ɗaga ya kara a kunne ya koma gyara kwanciyarsa ba tare da ya ce komai ba. Tashi ɗaya ya ji gabansa ya yi wani irin mahaukacin faɗuwa sakamakon jin muryarta da ya tana cewa ke ya isa haka, ba ki ga dare ya yi ba? Mutum babba da matarsa kin dame shi da kira haka, ki bari gobe ma kya sake gwada. Tsit, sai kuma ya ji shiru. A hankali ya ɗan rintsa idanunsa. Yana jin yadda ƙirjinsa yake bugawa, amma a ransa ya ce she really the one? Da gaske ita ɗin ce? Ta yaya aka yi ta sami lamba nan? A'a, ba zai yiwu ba. Tabbas yanzu ma gizo take masa har a waya, ga kuma mafarkin da ya yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah, na yi gamo da aljana, amma wallahi ba na son rabuwa da ita. Ya Allah, ka sa ba muguwa wadda za ta cutar da ni ba ce. Ya ayyana hakan a ransa. Yana wannan addu'a ya ji an ce Adamu Nubiya an ɗauka fa, ki yi magana mana.
A hankali ya limshe idanuwansa yana mai rintse filan da yake ɗaure akan ƙirjinsa, yana mai sake tabbatar da kanshi tabbas ita ɗin ce. Da kyar Manubiya ta samu ta tattaro gaba ɗaya ƙwarin gwiwarta ta ce, "Assalamu alaikum sir. Good evening. Sir Najib ya ce wai zaka bani aikin da zan dinga reporting maka duk sati. Shi ne ya bani katin ka, ya ce in kira ka zaka yi min cikakken bayani." Kit haka suka ji an katse kira. Da sauri ta ɗago tana kallon suje da waɗanda suka zuba mata idanu, suka yi mata ƙur. A hankali Musin ya sauke ajiyar zuciya, ya koma ya zauna daga tsugunan da ya yana leƙen wayar. Tukuna ya ce, "A dake makin kwafsa, ya zaki masa mix ɗin Hausa da Turanci?" Da sauri je da ta ce, "Eh, ni ma ina tunanin Hausa da kika yi ce ta ɓata masa rai." Munubiya ta ce, "Allah dai ya sa ba matar shi ce ta ɗauka ba." Daga haka ta koma ta jingina da jikin bango. A ɓangaren Yashjub kuwa, tunda Munubiya ta fara magana, ya ji numfashinsa yana shirin ɗaukewa. Tana yi masa magana, amma shi kaɗai ya san nishaɗi da annashuwan da ya mamaye shi. Sannan ga zuciyarsa da ya ji tana shirin tarwatsewa tsabar uban gudun da take. Ganin yarinya ƙarama na shirin suma da shi ta waya ya saka shi ya yanke shawara kawai gara ya katse wayar. Idan ya nutsa hankalinsa ya kwanta, sai ya fahimci wani irin aiki take magana a kai. Don kwata-kwata kwakwalwarsa ta ƙi ta ɗauki caji. Kuma ya san in ya ce zai mata magana a haka, to tabbas za a samu matsala. Ya rintse idanuwansa yana mai da numfashi kamar wanda ya tsere. Ya fi minti 10 a haka, san ya kasa taɓuka komai. Yana nan kwance aka ya ji ana ƙwanƙwasa ƙofar ɗakinsa. Sai da aka yi su wajen uku tukunna ya ce, "Come in." Ya riga ya san wace ce, shi yasa tana shigo ya ce, "Mummy, karki damu fa. I'm fine." Ta yi murmushi sannan ta ƙarasa bakin gadon ta nemi waje ta zauna. Ta ce, "In kai kana ganin kayan girman da zaka ɓoye min damuwarka, to ni har gobe gani nake kamar yau na haife ka. Yanzu tashi in zauna, sai ka kwanta in ɗan mammatsa maka goshinka. Na san ciwon kan zai ragu ko?" Buɗe idanuwansa ya kalle ta da 'yan sakanni kafin ya miƙe ya zauna akan gadon, sannan ya sake kallon ta ya ce, "Mommy, da gaske nake miki fa. I'm okay." Sai da ta ɗan ƙura masa idanu na 'yan sakanni kafin ta ce, "How? Ko aljana da na ji kana magana ta kwanaki a ɗakin ka ce ta kwantar maka da hankali?" Wani sassanyen murmushi da ya ya saki a take sai da ya sa Momi al'ajabi. Ba ta san lokacin da ta ce akwai ta kenan da gaske. "A ina take? Yi min magana. Faɗa min, kar ka ɓoye min komai." Wannan karan dariya ya shiga kafin ya juya ya kalle ta sosai sannan ya ce, "Relax mommy. Idan lokacin sanin ta ya zaki santa, amma ba yanzu ba. Kuma na san tunanin kike akan wai ko budurwa ta ce ko kuma ina son ta. To san ba haka abin yake ba. Ƙawata ce kawai, ko kuma in ce za ta zama ƙawata nan ba da jimawa ba." Ya faɗa haka yana koma ya kwanta kamar yadda ta shigo ta same shi. Ganin da ya kawai ta yi shiru ta faɗa duniyar tunani ya sa shi ya ce, "Okay, bye. Bari an ɗan huta kafin in shigo an jima." Ta ce bye ba tare da ta motsa ba. Kamar ba zai magana ba sai kuma ya ce, "Ya na ga yanayinki ya sauya. Me ya faru?" Ya yi mata tambayar yana kallonta sannan ya sake miƙewa ya zauna. Dan murmushi ta yi a hankali daga nan ta ce, "Bye, sai mun haɗa anjima." Tana gama faɗa hakan ta miƙe za ta fita, da sauri ce, "Yauwa!" Sai kuma ya miƙe ya ƙarasa durowa da ya aje wayoyi da ATM ɗin Kausar. Ya ɗauko envelope ɗin ya saka komai nata a ciki, ya kai wa Momi ya ce, "Gashi." Duk da haka bai ga canji a yanayinta ba, dan kawai karɓa ta ba tare da ta kalle shi ba ta juya ta fita. Ya daɗe yana nazarin Momi, daga ƙarshe kawai ya yanke canzawa yanayin nata, wataƙila dan ya ƙi tsayawa ta yi masa tausan ne kamar yadda ta buƙata. Daga haka ya janyo wayar sai ya tura Manubiya saƙo kafin ya danna kiran Najib. Yana ɗauka ko ya kwashe da dariya. Ya shiga ya shiru yana sauraron shi, sai da ya mai isassa tukuna ya ce, "Ya aka yi ne?" Ya yi masa tambayar har lokacin yana dariya ƙasa-ƙasa. "Iyakar plan ɗin naka da idea ka kenan? Wani aiki to zan bata?" Ya jabe masa wannan tambayar kai a ɗaure. Cikin dariya Najib ya ce, "Iyaka taimakon da zan iya maka kenan wallahi. Tunda kai ka zo mini da sharuɗa ka ɗaure ni ta ko'ina, kaga ka nemi mafita da kanka." Ajiya zuciya ya she kafin ya ce, "To ni aikin da zan bayar a dinga zuwa duk sati sau ɗaya ban san shi ba." Yadda Najib ya yi wa Abubakar takaitaccen bayani akan aikin, haka yi wa Yashjub. Daga nan ya ɗora da cewa, "Chatting nake yi da ƙanwarka ka kira ni. Kar ka ja mu in je garin gyara maka ne kuma madan ta yi fushi, sai an jima." Yash na shirin yin magana Najib ya katse kiran. Ya yi shiru yana tunani kamun kuma ya fara wani irin murmushi da ya daɗe bai yi ba. Su Manubiya sun cire rai suna shirin maida Siyama wayarta kawai suka ji message ya shigo. Da farko kamar ba za su duba ba, don ba su sani ba ko na Siyaman ne. Sai kuma suka ga kamar lambar da suka kira ce, don haka suka buɗe. Sai suka ga an turo time da address na inda za a same shi, jibin Monday da safe insha Allah. A take suka tura ya musu ba message ɗin ta wayar Siyaman. Dole sun san gobe za su haɗu, amma da cikinsu baba ne kawai mai waya.
Da haka gara su ajiye message a wayarsa. In ya so goben sai su shirya komai, jibi su tafi, tunda ya ce ƙarfe 8 na safe za ta je. Suna gama tura masa, Jidda ta maida Siyama wayarta, ta da ta zauna ita da Musin suka shiga surutu da murnar aikin da Manubiya ta samu. Tun Manubiyan ba ta kula sa ta ɗan fara saka musu baki, wadda duk hira suna yi ne akan albashin Manubiyan. Za su sai kayan abinci da na farko, idan an sake biyan ta kuma za su saya Inna da Baba kayan sakawa. Sannan suka ce za su biya wa Musin ya yi jaraba ya wuce SS1 ya ci gaba da karatunsa shi ma. Kusan duk a lissafin nasu ba su sako kansu ba, kawai komai su iyayensu sai Musin wanda yake ta murna ya ji an ce zai ci gaba da karatu. Wannan dalilin ne sa hawa ya balle wa Inna wadda ta farka daga bacci da daɗewa. Da kyar ta samu ta rarrashi kanta ta yi shiru. A haka Baba ya shigo ya same su hannunsa riƙe da baƙar leda. Sai da suka yi masa sanda zuwa tukunna Manubiya ta miƙe ta ɗauko faranti, tana zuwa ya miƙa mata ledar, ta karɓa ta yi godiya tukunna ta buɗe. Kunun tsamiya ne a cikin ɗan sachet guda ɗaya, sai gurasa guda huɗu mai gishiri, an ɗan yayyafa mata mai. Jidda ce ta karɓi kunun tsamiyar ta je ta damo wa Inna ta dawo. Manubiya da Musin kuma suka ɗauki gurasa ɗaɗɗaya suka ci. Bayan sun yi da Baba akan shi ma ya ci yaƙi. Ya ce musu ya ci tasa a waje kafin ya shigo. Ba dan sun yarda ba, sai dan ba sa son in ja in ja da shi ne yasa suka haƙura. Suka ɗauki tashi guda ɗaya suka sake raba ta gida uku, suka bar waje da tata wadda take ba Inna kunu, su kuma suka ci nasu suka sha ruwa. Daga nan Manubiya ta ɗauki bargon Baba da Musin ta yi musu shimfiɗa, ta ajiye musu abin rufawa. Daidai nan ita kuma Jidda ta gama ba Inna kunu, da haka ta zauna zaman cin tata gurasar. Manubiya kuma ta je ta ɗan ɗumamo ruwa, ta dawo ta kai wa Baba rabi toilet, rabin kuma ta zo ta shiga gogewa Inna jiki. Cikin sanyin jiki Baba ya miƙe ya je gasa ƙafarsa wadda kwana biyu nan ta addabe shi da ciwo. Daga nan ya yi uzuri, brush, alaula, ya fito ya zo ya addu'a ya kwanta yana tunanin mai gobe kuma za ta ƙunsa. Babbar damuwarsa ita ce abinci. Don wannan ma bashi aka bashi da kyar, don haka ya san ba lalle wanda ya bashi bashin ya kuma bashi ba gobe. Yana jin yaran suka shiga one by one, kowa ya brush ya alaula ya fito. Daga nan Manubiya ta kunna musu mosquito coil. Jidda ta yi musu shimfiɗa suka nemi waje suka kwanta. Har bacci ya kwashe su gaba ɗaya, amma shi ya gagara. Kawai ya limshe idanunsa ne kamar mai bacci. Ummi bata ce wa Munirar komai ba har suka ƙarasa ɗakin Umma. Sai da suka shiga ta rufe ƙofar ɗakin nata tukunna ta jiyo. Munirar na shirin yin magana Ummi ta kwashe ta da wani irin gigitaccen mari. Cikin fushi ta ce, "Na baki minti 5 ki min cikakken bayani, Munirat. Kina hauka ne? Ba wai ina zargin ki da yi mata sinacin ba ne. Amma kamar yadda Daddy ya faɗa, da mutumin ne ya fara miki zancen banza da sai ki fita ki bar shi. A iya ɗazun yana ganin ki kawai ya ce miki zai aure ki, ko kuwa ya abin yake?" Cikin kuka Munira ta ce, "Ummi, Alhaji Bashir ne fa, kuma tare min hanya yi. Amma wallahi ina ganin sa na so na juya, amma sai ya tare min hanya." Ummi ta yi shiru ta kasa cewa komai, kafin can ta ce mata, "Ki je ki yi alwala ki yi sallah ki kwanta." Daga haka ta juya ta fice daga ɗakin. Ko da Ummi ta fita a falonta ta zauna ta yi tagumi. Ta jima sosai a haka kafin daga baya ta miƙe ta nufi ɓangaren Daddy. A ɗakin Munira ta ci 'yan biskit da apple ɗin da ta tara a firij ta sha ruwa bayan ta yi sallah. Ta kwanta tana tsammanin ganin Ummi har bacci ya kwashe ta, tana ta sheƙa tana ajiyar zuciya. Kamar yadda Yash ya faɗa, sai da ya huta ya tabbatar Daddy ma ya gama duk wasu ayyukansa da uzururrukansa. Tukunna ya nufi cikin gida. Bai tarar da kowa ba don gida ya yi shiru, dare ya yi, kowa yana ɗakinsa. Yana tafe ya tura Momi message, daga nan ya nufi sama ɓangaren Daddy. Yana ƙara sa ƙofar falon ya ɗan ƙwanƙwasa tukunna ya shiga da sallama. Yana shiga ya hango shi ya rafka tagumi ya zurfafa a tunani. Sai da ya je kusa da shi sosai ya zauna a kan one-seater ɗin da ke fuskantar three-seater ɗin da yake zaune a kai ya ce, "Daddy." Tukuna ya firgigi ɗago yana kallonsa. Numfashi Daddy ya fesar ya gyara zama ya ba Yash ɗin dukkanin attention ɗinsa. Tukunna ce, "Kana da buƙatar wani abu ne?" Ganin Yash ɗin ya yi shiru ya gagara cewa komai ya sa Daddy ɗin ya sake cewa, "Ina jin ka, akwai matsala ne?" A hankali Yash ya sunkuya da kansa yana tunani. Sai da Daddyn ya sake bashi dukkanin hankalin sai ce, "Talk mana." Tukunna Yash ɗin ya sake ajiyar zuciya cikin nutsuwa da sanin kan zance ya fara magana. "Daddy, Allah ya huci zuciyarka akan abin da zan faɗa maka yanzu. Idan ya yi maka zafi ka yafe min." Ya ɗan yi shiru sannan ya ce, "Daddy, abin da kai wa Ummi a gidan nan yau bai kamata ba. Sannan sai Yasira a gabanka suka dinga yi mata rashin kunya, amma aka kasa tsawatar musu. Bayan ba laifin yarinyar tata ba ne, tunda ba ita ta ce tana son mutumin ba. Kar so da tausayin ya hana su ya rufe mana ido mu ɗauki alhakin Ummi da ‘yarta. Bayan kai ne kai alƙawarin za ka zame mata uba.
Sannan magana ta biyu, siya Isha, ya kamata a taka masa birki tun yanzu. Kasa sa yarinyar na a gaba. And also tun daga kan Yasir har zuwa kan Yadra, gaskiya Daddy ya kamata a yi wannan abun. Saboda kwata-kwata ba su san ya kamata ba. Ko ni da na tashi a UK ba zan yi abubuwan da suke yi ba. Na san muna iyakar ƙoƙarinmu wajen ba su tarbiyya, amma abin nasu kullum ƙara gaba yake. Kalli abin da suka yi wa Munirar da Ummi yau. Sannan Yasir, yau da na je gidan da yake, abin da na gani ba zan iya sake maimaitawa ba, saboda ƙazantar ta yi yawa. Da shi da abokansa guest house guda suka ware, suke zaune da mata, abin babu kyan gani. Ya kamata a tsawatar musu tun wuri, Daddy, kafin lokaci ya ƙure. Shiru Daddy ya yana nazari. Tabbas shi ma sai da ya shiga nutsuwa yanzu tukunna ya fara ganin rashin kyautawarsa. Kawai dai ita Ummin bai kamata ƙiri-ƙiri ta bi bayan ‘yarta ba. Ya san wannan dalilin ne sake fusata shi. Sannan bai san dalili ba, amma tana yawan ba shi haushi. Haka kurin wani lokacin ko magana ta sai ya fusata. Sadiqa ba ta da laifi, tana da biyayya ga tsafta. Shi yasa yake ta ƙoƙarin danne zuciyarsa a samu a zauna lafiya. Sannan yake danne duk wani takaicinta da yake ji, yake kuma kyautata mata. Amma duk da haka ba ta appreciating sam. Kalli yadda yau ta baɗa masa ƙasa a ido a gaban jama'a, yana faɗa tana faɗa. Assalamu alaikum. Sallama Mumi ta katse wa Daddy tunani. Cikin nutsuwa ta ƙaraso, Yasir na biye da ita a baya. A kan one seater Yasir ya nemi guri ya zauna, Momi kuma ta zauna a kan two seater. Daga nan falon ya shiru. Da kyar sannan ciki ciki Yasir ya ce, "Daddy, ina wuni?" Ko kallon shi Daddy bai yi ba, maimakon haka ma sai ya juya ya kalli Momi, sannan ya ce, "Kin san ɗaki ya je kama a guest house yana shedanci? Ya ce ki yi masa aure, kin ki ba da haɗin kai, kin tarwatsa abin. To gashi yanzu ya nuna miki kalar ɓarnar da zai idan aka ƙi masa auren. Me yasa ba kya so ya auri Kausar?" Daddy ya ƙara shi magana tasa da tambaya, kansa tsaye yana mai sake fuskantar ta. Gaba ɗaya sai Momi ta diriri ce, tana jin takaicin yadda Daddy yake ƙoƙarin haɗa mata bam tsakaninta da Yasir har ma da Yashjub. Cikin katse mata tunani Daddy ya ce, "Anyway, shikenan, ko kuka sani. Ni na riga na cire hannuna akan lamarin. Kuma wallahi na yi farin ciki sosai da Yasir bai auri Kausar ba. Duk da cewa shi ma na ga alamun ya zama ɗan duniya, amma duk lalacewa giwa ta fi kare. Yanzu dai abu biyu zuwa uku nake son in miki magana, kuma in ja miki kunne a kai. Ki saurare ni da kyau. Ki san yadda za ki yi ki gyara ɗanki Yasir. Idan kuma ba haka ba, to zan ƙwace kamfanin da na buɗe masa. Saboda na ga sai ya shafa fiye da wata ɗaya bai ma je ba, don haka a gani na babu amfani a bar masa. Akwai yaran abokai na architectures da yawa, zan iya bawa ɗaya daga cikinsu. CEO kawai zan canza, cikin ƙanƙanin lokaci za a canza suna da komai. Sannan idan bai shiryu ba, to ba ƙaramin aiki ba ne in kore shi a cikin gidana gaba ɗaya, saboda ba zai yiwu ya dinga yin yadda ya ga dama ba. Ban ga dalilin da zai sa ya je ya iskancinsa, ni kuma ya damun nan ba shi mafaka ba. Ya nuna zai iya rayuwa shi kaɗai, tun gashi ya fi wata ɗaya ba tare da mu ba. Don haka idan na sake jin wani shirme daga gare shi, wallahi sai na baku mamaki. Amma dai yanzu a matsayina na ubansa, zan sa a yi masa sauka, a raba sadaka, a saka shi a addu'a. Allah ya shirye shi. Daga nan kuma idan bai shiryu ba, ya nuna min ya fi ƙarfina, to sai dai mu raba gari ni da shi. Daddy ya ƙara shi magana cikin tsananin faɗa da takaici. Yasir koji yake kamar ya tashi ya rufe Yashi da duka. Tabbas ya san shine ya zo ya haɗa masa munafurci a wajen Daddy. Saboda Allah, ɗan ƙaramin kamfanin nasa da aka buɗe masa shine yake so a ƙwace ko yaya? A bayyane yake, Yash ɗin shine wanda Daddy ya fi so. Shi kuma ya san Daddy ya tsane shi. Already Yash ya fi shi a fannin kuɗi da ɗaukaka da ma komai. To amma don me yasa zai sa ɗan business ɗinsa idanu, sannan ya sake hura wutar ƙiyayyarsa a zuciyar Daddy? Anya ko jininsa ɗaya da Yash? Yasir yawa kansa tambaya yana jin yadda zuciyarsa ke sake tafarfasa. A hankali Momi ta ce, "Insha Allah Daddy, za a gyara, kuma za mu kiyaye, ba za mu baka kunya ba."
Kun ji bambancin iyaye maza da iyaye mata ko? Ai shi uba idan ɗa ya riga ya girma ya kai matakin da yake ganin ya kai mutum, to barin shi yake riƙe ragamar rayuwarsa, ya kintsa kansa, ya mai da kansa mutum yadda ya kamata. Ita kuma uwa har kullum ɗanta ganin shi take a matsayin wannan ɗan ƙaramin yaron, ganin shi take har yanzu bai fita ɗora shi akan cinya ta shayar da shi ba. Shi yasa tarbiyya ta bambanta. Uba ya zama mai kaushi mai turzawa, uwa ta zama mai taushi, kuma a wannan taushin nata in bata da gaske ba sai ɗa ya lalace. To mu je zuwa dai, ga Yash ga kuma Yasir, ga fitinan cikin gida ga kuma wadda take waje. Ku ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.